Kadai ta mantar da sauran ababe wanda gaban da kake mai. Wani lokaci kuwa mutum gaban da yake wa dan uwansa musulmai, har arna baya yi wa waɗannan gaban, abin nan wannan gaban. Za ka ga mutum yadda yake gaba da mutum, idan ka bincika hatta wanda suke shirka, wanda suke cewa Allah uku ne, baya musu wannan gaban. Shi yasa yana da kyau kowane lokaci ka ba wa zuciyanka haƙuri, ka sausata, kar ka kasance mai bakin zuciya. Ba a son irin wannan abu. Mutum ya kasance kana da saukin hali, ya kasance kana da tausayi, yanda kai kake so Allah madaukakin sarki ya ji kanka kuma ya ji mi ya tausaya maka. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayan, sun makala, sai manzo Allah yake kalla, a'a, sai da ya tashi ya zamna. A wata riwayan yayi rantsuwa ma'aiki alaihi salatu wassalam, wallahi na rantsa da Allah, la ta'murunna bil ma'rufi, ko da wallahi ku yi umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna anil munkari, ko da wallahi ku yi hani da mummuna, wala ta'khudunna ala yadi zalimi, ko da wallahi ku kame hannun azzalimi ku hana shi yin zalunci, wala ta'turunnahu ala alhaqqi atran, ko da ku tilasta shi akan mana zali ya kame akan zalunci, ya tabbatu akan me, akan gaskiya, ko da ku tilasta su akan gaskiya matuƙar tilastawa, wala taksurunnahu ala alhaqqi kasran, ko dai wallahi ku takaita su akan gaskiya matuƙar takaitawa, aw la yadribanna Allah, ko kuma Allah madaukakin sarki ya bugi bi qulubi ba'dikum ala ba'd, ya bugi zukatanku da sauran abin nan zukatan junanku, sai mi summa la yal'anannakum, Allah madaukakin sarki ya la'ance ku kama la'anahum, kamar yadda ya la'anci bani Isra'il. Rawahu Abi Dawud, hadisi ne wanda yake Abi Dawud ya ruwaito, wa kala hadisun hasanun, shi da yake hadisi ne wanda yake hasan. Idan aka ce hadisi hasan shine martaba ta biyu ta ɓangaren inganci. Sai a ce sahihi, sai a ce hasan, sai a ce hasan li gairihi, sai a ce sahih li gairihi, kamar yadda malamai hadisi suke ruwaitowa. Wannan lafazi kenan na Abi Dawud da Tirmizi. Hada lafazu Abi Dawud wa lafazu Tirmizi. Akwai wani lafazi da wanda ba wannan ba kuma Abi Dawud da Tirmizi suka kawo. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, lamma waqa'at banu Isra'ila fil ma'asi, yayin da banu Isra'ila suka fada wa sabo, yayin da suka shiga cikin sabon Allah madaukakin sarki, me ya faru? Nahathum ulama'uhum, nahathum, sai suka hana, ulama'uhum, malamansu suka hana. Falam yantahu, amma ba su hannu da hanin da malamai suka yi ba. Malaman suka ce ku bar abin da kuke nan, ba daidai ba ne, sabon Allah ne, idan kuka yi haka cewa za ku fada a cikin fushin Allah. Kamar yadda kwanan nan za a yi zanga-zanga, malamai suka sashi suka nuna cewa suka yi jan ido, abin da ake ba daidai ba ne, idan aka yi har yanzu talaka ne za su cutu, wanda za a maidin shi ko a kansa ba zai zo ba. Don saboda yanzu mutum yana zaune a kujeransa, ka tashi ka yi zanga-zanga, ka ƙone biro a nan, ka ƙone zagon wannan, ka ƙone wannan, shi da yake can ɗin nan ba a kabin da ka rage mai a cikin dukiyansa. Kuma idan har yanzu za a zo a ɗauka cikin kuɗin da naku na jama'an ne, duk bannan da aka yi ɗin nan kuma za a yi gyara. Da Allah an koma baya ko gaba aka yi? An koma baya. Yanzu inda wannan kuɗin ba ku yi abin nan ba, wannan zanga-zangan ba ku lalata ba, da za a iya ɗauka a biya ma'aikatan ku akan kari. Duk lokacin da aka biya ma'aikata, 'yan abin nan, 'yan kasuwa ma albishir ɗinsu ne. Wani lokaci shi yasa ma su sauke canji in aka biya, in aka wuce kuma su daga canji. Ba dukansu ba ne, waɗansu ne. Ina fata muna ganewa. Su wannan yaran da suke zanga-zanga, idan aka biya, iyayensu ne wanda suke aikin suna karuwa da wannan abun. Yanzu idan kuka zo kuka ƙone, gwamnati ya ɗauka kuɗin ya biya waɗannan ma'aikatan da aka ƙone. Idan ba a biya ba ma'aikatan, ku ina za ku samu kuɗin da za ku kashe? Shi yasa kowane lokaci abin da malamai suka hanga, kai ba za ka hanga ba, ko da baka san hikima ba, kai shiru ka zamna, shine abin da mafi kyau a gare ka. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa malamai idan fitina da asara in suna tunkaran al'umma, tun cikin rami, cikin rijiyar suke hanga suke gani. Kai kuma baka ganewa sai ya tashi ya fara shiga sararin samaniya, sa'an nan zaka fara gani. Shi yasa duk lokacin da aka ce malamai suka hada baki, bayan da za a yi manyan-manyan malamai sunna su hadu akan abu, dukkan su bakin su ya zama ɗaya, su ce a bar kaza, ku ku ce ba za a yi ba, to bayan da za a samu zaman lafiya ko kuma a samu nutsuwa ko kuma a samu zaman lafiya. Shi yasa duk lokacin da za a wannan zanga-zanga, dukkan malamai wanda duniya ta san da su, malaman sunna nagartattu, bayin Allah wanda suke kiyamun laila a cikin dare, suke rokawa al'umma alkhairin duniya da lahira, suka ce kar a yi, aka kije. Amma a ƙarshe da aka huto ba su ji daɗi ba.
Wani da sai da aka gama abun yake bai gano ba, malamai suna cewa ba daidai ba ne, sai da daga baya yace ya gano, ba maki ma baya aka kama shi aka tika mai kashi sa'an nan ya gano. Kai kuma kafin ka yi abun cewa gafa abun da yake samun karin ka bari, ka ki bari, sai da yanzu jikinka ka ji sa'an nan ka bari. Shi yasa yana da kyau duk lokacin da malamai suka ce abu kaza a bari, a bari shine mafi kyau. In suka ce ayi, ayi shine mafi kyau. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Shi yasa anan nahathum ulama'uhum, malaman su suka hana, falam yantahu, ba su hannu ba. Bayan ba su hannu ba, malaman madadin su kaurace wa wannan mutanen, ba su kaurace musu ba. Fajalasuhum, sai suka zo suka zamna da waɗannan mutanen masu aikata mummuna, fi majalisihim, a majalisansu. Yanzu ko majalisa kuna zamne, misali ku 10, ɗaya daga cikin ku yana ba da bashi abin nan da ruwa, yana zuwa a wajen ku cewa kaiwa ne tashi wajen mu, mu duk mutumin da yake sabawa Allah akan gangan da gangan baya zama a wajen mu. Za ka ga yana ƙoƙarin zai iya sawa kansa ruwa ya yi tunani gobe ya bari ya dawo. Amma duk lokacin da kuka zamna, wani sai ya nuna cewa ma ai su ne ma suke jin daɗin yanzu rayuwar na yanzu. Sai ya ji mi shi yanzu ana ma bukatan wajensa, ana mami, ana girmama shi ma. Duk mutum duk abin da yake samu in dai akan sabon Allah ne, kar ya burge ka. Duk yanda kuɗin mutum, duk yanda yake da arziki, duk yanda yake jin daɗi, duk yanda yake morewa, in akan sabon Allah ne, kar ka yi farin ciki da abin da yake, ko kuma kar ka guranci abin da shi yake da rin, a ƙarshen sa nadama ne. Ka yadda da kaddaran Allah da ya maka akan abin da kake yi kana musulunci, shikenan kai abin nan ya wadatar da kai, ka gode wa Allah. Shi yasa anan malaman ba su guse musu ba, suna zamne wajen zaman su. Wa wakaluhum, kuma haka su ci abinci tare da su madadin a raba gari. Wa sharabuhum, kuma haka suke shan abin sha madadin a raba mi, a raba cewa ga ku wajen ku, mu ga wajen mu. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, ba su yi hakan ba. Fadaraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, Allah ya buga zukatansu da junansu. Wa la'anahum, sai Allah madaukakin sarki ya la'ance su gabaki dayansu. Ala lisani Dawud, akan harshen annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, akan harshen annabi Isa dan gidan ma'anar Maryamu. Zalika bima asau, dan saboda game da abin da sabon Allah da suke yi, wa kanu ya'tadun, kuma haka wuce gona da irin da suke yi. Al'itida shine zalunci, wuce gona da iri ko kuma sallake dokan Allah. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fajalasa, sai ya tashi ya zamna ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa kana muttaki'an, alhali da yana kishingide lokacin da yake wannan jawabin. Fakala, sai manzo Allah yace: la, a'a, wallahi wallazi nafsi biyadi, na rantsu da wanda raina yake hannunsa, hatta ta'turuhum alal haqqi atran, wallahi sai kun tilasta su akan gaskiya, sun tabbatu akan gaskiya, waɗanda suke shugabanni kenan. Kauluhu ta'turuhum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da ta'turuhum ɗin nan ma'anansa ta'tufum, ta'tihum, ma'ana takaituwansu akan gaskiya ko kuma aje su akan gaskiya. Wal taksurunnahu, kuma haka takaituwansu, ma'ana ku riƙe su akan mi gaskiya, kar ku bar su fadawa mi sabon Allah, shine ma'ana.